Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sultana ta maida numfashi. Yanzu ta tabbatar cewa in dai hakan ta ƙara faruwa, to babu abin da ba zai faru a tsakaninsu ba. Bacci ta fara. Habib ko da ya dawo ya gabata nan, murmushi ya kwanta yana tuna halin da ya ga Sultana ciki. Dariya yake yi shi kaɗai saboda ya san wace ce ita yanzu. Sultana feelings ɗin da take tattare da ita ba kaɗan ba ne. A haka har bacci ya ɗauke shi. Sai ƙarfe 10 Sultana ta fito sanye da orange lace riga da skirt. Kicin ɗinta ta shiga tana dafa indomie. Ji ta yi an riƙo mata ƙugunta ta baya tare da kissing ɗin kumatunta. Sultana wata kunya ta sauko mata. Ba ta son haɗa ido da Habib. Tana cikin tunani, Habib ya juyo da ita. Kallon juna suke yi, fuskar Habib ɗauke da murmushi. Sultana idonta a ƙasa, Habib ya ce, "Ya kike ɗauke kanki? Haba matar Habib." Ya faɗi tare da sa hannu ya ɗago fuskarta, tana kallon shi. Wannan suna yana mata daɗi. Murmushi ta yi, Habib ya sa kanta a ƙirjin shi yana shafawa. Sultana da sauri ta ɗago kai tana faɗin, "Habib, please." Wani kallo ya yi mata tare da cewa, "Matar Habib, ai na san baki da feelings ko?" Ɗago da kai ta yi za ta yi magana, muryar Asra ya ji tana faɗin, "Baby, wallahi ba na jin daɗi. Kaina yana ciwo sosai." Habib ya juyo tare da cewa, "Momin unborn, kina gwada kanki kuwa?" Ɗaga kai ta yi alamar eh. Habib ya kama hannunta tare da cewa, "To mu je na baki magani." Ya faɗi tare da kama hannunta suka fita. Sultana haɗe rai ta tare da ci gaba da aikinta. Tana gama indomie ta ɗauko Irish potato ta fara ferewa. Cikin hanzari ta yi sauce ta soya. Ta ajiye komai a dining. Habib da Asra suna falo. Fuskan nan babu murmushi ta ce, "Habib, breakfast is ready." Habib ya kalli Asra tare da cewa, "Baby, mu je mu yi break." Asra ta ce, "Habib, ka san ni da ita ba ma magana, kuma ka san kowa abincin shi yake ci, ka je kawai, ni dai ba zan je ba." Habib ya ce, "No, Allah sai kin je, kin san an ce ki ringa hutawa. Don haka ban yadda ki yi abinci ba. Sultana idan ta samu time za ta yi." Kama hannunta ya suka nufi dining. Sultana bata ce komai ba. Ya zauna tare da kallonta ya ce, "Zo ki zuba min mana." Plate ta ɗauka ta fara zuba mishi. Tana gamawa ta kalli Asra tare da cewa, "Na sa miki?" Shi ne karo na farko da Sultana ta yi mata magana. Asra ta yi wani yamutsa fuska tare da cewa, "No, ki bar shi, na gode." Ta faɗi tana mata wani kallo. Sultana bata sake cewa komai ba. Zama ta yi ta zuba mata a plate. Habib ya ce, "Baby, Allah sai kin ci abinci. Ya za ki ce a'a?" Kallon Sultana ya yi tare da cewa, "Sultana, please zuba, za ta ci." Sultana ta yi mishi wani wawan kallo tare da cewa, "Gashi a flask, ta zuba da kanta." Ta faɗi tare da haɗe fuska. Asra ta wani ja tsaki tare da cewa, "Baby, bari na ci naka mu yi sharing." Ya yi murmushi tare da cewa, "Okay baby." Tare suka ci. Sultana ko kallon inda suke bata yi ba. Tana gamawa ta miƙe za ta fita. Habib ya ce, "Matar Habib, har kin gama?" Eh kawai ta ce ba tare da ta jiyo ba. Ta wuce. Tana shiga daidai wayanta na ringing. Dubawa ta yi ta ga Aimana ce. Picking ta yi, Aimana ta ce, "Sultana, ina nan dawowa gobe fa." Sultana ta ce, "To sai kin zo." Ajiye wayan ta yi tare da zuwa kan sofa. Bata sake fitowa ba sai gurin 12. Ba kowa a falon sai Asra. Da alama Habib ya fita. Kicin Sultana ta shiga ta fara shirin lunch. Gidan ƙamshi kawai yake yi. Su Anti Uwan ne suka fito, da alama yau za su tafi. Asra ce ta fito da bundle ɗin kuɗi ta basu tare da cewa, "Habib ya ce na baku." Sallama suka yi don ko neman Sultana ba su yi ba. Ita ma tana ji suka fita. Aikinta kawai take yi. Najma da Asra kuwa suna falo, fira kawai suke yi. Sultana around 2 ta gama komai. Ta ajiye komai akan dining. Sama ta koma ta yi sallah.
Sanda ta fito, Habib da Asra ta ga suna shirin fita. Sultana ta ce, "Habib, ga lunch fa na yi. Na ga za ku fita." Habib ya ce, "Sorry Sultana, Asra ce ke son cin pizza. So zan kai ta, wannan da kika yi ki ba ma masu gadi. Da daddare sai ki yi wani. Sai ki yi wani." Fita yayi, Sultana kuwa tana tsaye ta bi su da ido. Wani kululun bakin ciki ya tsaya mata, kuma ta san duk cikin kissa Asra ce. Tabbas time yayi da za ta fara maganinta. Ita ma bata ci abincin ba, ta koma sama. Bacci ta yi, sai 4 ta sauko ta bayar da abincin. Tana gama abin da za ta yi ta koma falonta na sama. Tana karatun novel har magarib ba su dawo ba. Sallah ta yi ta sauko ƙasa daidai shigowarsu. Habib da fuskar shi ta nuna gajiya da yayi ya kalli Sultana tare da cewa, "Sultana, sorry, kina gida ke kaɗai. Ba dai matsala ko?" Ta ce babu tare da wucewa kicin. Sama ya hau, Asra ta bi bayan shi. Wanka suka yi, shi ya fara saukowa. Dining ya nufa ya ga ba komai a gurin. Daidai Asra ta sauko, Habib ya ce, "Sultana, ya baki gama dinner ɗin ba ne?" Sultana ta ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya ta ce, "Dinner kuma? Ai na yi zaton da daddare shawarma take son ci, tunda na ga da rana pizza take so." Habib ya yi mata wani kallo tare da cewa, "Sultana, me haka? Ai kin san dai larurarta." Sultana ta ce, "Larura? To ni ma larura ne da ni. Ka fita da ita ku ci abinci." Ta faɗi tare da miƙewa ta yi sama abinta. Binta ya yi da kallo har ta shiga side ɗinta. Asra ce ta ja tsaki tare da cewa, "Wannan yarinyar fa 'yar girman kan tsiya ce. Baby, kar ka ɓata ranka saboda ita. Bari na sa Najima ta yi mana ko Indomie mu ci." Habib a babban falo suka zauna, Najima ta yi musu Indomie suka ci. Around 10 suka kwanta. Washe gari Sultana bacci ta yi sosai. Around 8 yau Habib ya makara wurin aiki. Wurin dining ya nufa ya ga babu komai a gurin. Kai tsaye bedroom ɗin Sultana ya shiga. Tana kwance tana bacci. Sultana ya kira a hankali. Ta buɗe idanuwanta tana kallon shi. Murmushi ya yi mata tare da cewa, "My dear, kina bacci?" Daga mishi kai ta yi ya sake da cewa, "Baki yi break ba, gashi zan fita na makara." Sultana manyan idanuwanta ta juya tare da cewa, "Habib, ai ba ni nake da aiki ba." Habib hannunta ya kama tare da cewa, "My dear, na san abin da ya faru jiya, shi yasa kika ƙi yin dinner, shi ne kuma yasa kika ƙi yin breakfast." Kallon ta yake sosai tare da cewa, "I'm sorry, kin ji? Sultana, ke kika ce ba kya so na, kin bar wa Asira. Baki san yadda nake ji ba duk sanda kika yi maganar baki so na. That is why na yi amfani da wannan daman na fita da Asira, saboda na sani in dai babu soyayya ta a ranki, abinda na yi ba zai baki haushi ba." Sultana ta ce, "Habib, ai maganar soyayya babu ita. Abinda nake yi kyautatawa ce kawai, amma na ga kai da matarka kuna so ku maida ni 'yar aiki." Habib ya yi murmushi sannan ya ce, "To ni zan wuce aiki. Please na roƙe ki ki yi dinner saboda lunch bana nan. Asra za ta ci wani abun da rana. Please, saboda Allah za ki yi ba saboda ni ba." Ya faɗi yana dariya. Fita yayi, Sultana ta koma ta kwanta. Around 12 Aimana ta shigo cikin gidan. Najima ce da Asra a falo. Aimana da murmushi ta shigo falon tare da cewa, "Najima." Wani kallo Asra ta fara yi ma Aimana. Najima kuwa ko kallon Aimana bata yi ba. Aimana kuwa ta miƙe tana kallon ta ina za ta gane side ɗin Sultana. Saukowarta ta gani sanye da riga da skirt na lace. Murmushi Aimana ta yi. Sultana tana zuwa ta rungume Aimana. Sultana ta ce, "Aimana, ya kika bar Mommy?" Aimana ta ce, "Lafiya lau. Mommy za ta shigo Abuja this week." Sultana murmushi ta yi tare da cewa, "To ki je side ɗina, bari na yi miki lunch." Ta faɗi tare da yin hanyar kicin. Aimana sama ta kai kayanta, wanka ta yi, ta sake kaya. Falo ta fito, Sultana tana kicin. Aimana ta shiga, ganin har ta kusa gamawa ya sa ta ce, "Sultana, na ganki so nice. Da gaske dai kin canza." Sultana ta ce, "Ke kuma kin ganki?" Aimana ta ce, "Yaya Habib yana aiki ko?" Sultana ta ce, "Eh, sai 6." Fira suke yi sosai har ta gama, dama taliya da sauce ta yi. Har za ta ajiye a dining, Aimana ta ce su je da shi falon sama. Tafiya suka yi suna fira suna cin abinci. Ita kuwa Asra ranta ya ɓaci saboda zuwan Aimana. Wurin 4 sun gama sallah, Sultana suka shiga kicin ita da Aimana. Tuwon shinkafa ta miyar agushi, gidan ƙamshi kawai yake yi. Suna cikin aiki, Aimana ke cewa, "Ni kam kin san na yi ma Najima magana ta wani ɗauke kai." Sultana ta yi murmushi tare da cewa, "To maybe bata gane ki ba." Aimana ta ce, "A wane irin bata gane ni ba? Iskanci ne. Ita wai ga yayanta yayi amarya." Sultana dai shiru ta yi bata ce komai ba har suka gama. Sultana sama ta koma don ta yi sallah. Daidai nan Habib ya shigo. Ba kowa a falo, don haka ya wuce side ɗin shi ya yi wanka. Falo ya fito, Asra tana zaune a falo ita da Najima. Habib falon ya shiga ya zauna tare da cewa, "My baby, ya naga kina fushi? What happened to you ne?" Asra ta turo baki tare da cewa, "My dear, ina son yin magana ne. Ina so mu yi magana ne." Kallon Najima ya yi tare da cewa, "Najima, ba mu wuri." Miƙewa ta yi ta shiga side ɗin Asra. Habib kallon ta ya yi tare da cewa, "Ina jinki." Asra ta ce, "Baby, na ga wai ƙanwar Sultana ta zo. To na ga dai ita kaɗai kake aure, ba ƙanwarta ba." Habib ya haɗe fuska tare da cewa, "Asra, me ya haka? Amma ai kin san na faɗi miki nan sister ɗinta take zaune ko? Me yasa kike wannan maganar yanzu kuma?" Asra ganin ran shi na shirin ɓaci yasa ta yi murmushi tare da cewa, "Sorry baby, na ga ranka ya ɓaci. It is okay kawai." Abinda Habib ya faɗi ya miƙe ya nufi side ɗin Sultana. Tun da ya shiga yake jin dariyarta, wani mamaki ya kama shi. Falon ta ya shiga, tana zaune ita da Aimana suna ta dariya. Tsayawa yana kallon ta. Aimana ce ta lura da shi ta ce, "A'a, yaya Habib, sannu da zuwa." Murmushi ya tare da cewa, "Aimana, kin zo lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, yaya Habib." Kallon Sultana yayi, fuskarta akwai walwala a ciki. Ya ce, "Sultana, yau ke ce kike wannan dariyar? Abinda ban taɓa gani ba." Shiru ta yi, Habib ya kalli Aimana ya ce, "Yaushe ta zama haka?" Sultana ta yi saurin cewa, "Sanda ka ci amarci da matarka." Murmushi ya tare da cewa, "To mu je mu yi dinner ko?" Ya faɗi tare da fita. Miƙewa suka yi suka sauko, yana zaune shi da Asra da Najima a dining. Aimana da Sultana ne suka fara serving. Tun da Sultana ta fara zuba abincin, ta ga face ɗin Asra ya canza. Share ta yi ta gama saka ma Habib, ta kalli Aimana ta ce, "Ki saka ma Asra." Aimana ta zuba mata. Najima kuwa jira take Aimana ta zuba mata. Tana gamawa ta kalli Najima tare da cewa, "Ki sa ma kanki." Ta koma ta zauna. Najima haushi ya bayyana a fuskarta. Habib abincin ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba. Asra spoon biyu ta yi ta fara yunƙurin amai. Da sauri Habib ya ɗago yana kallon ta tare da cewa, "Lafiya dai?" Asra cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Baby, ba zan iya ci ba. Zuciya ta tashi yake." Habib ya ce, "Sannu, to me kike so ki ci?" Kallon Sultana ta yi wadda ko kallon inda suke bata yi ba, ta ce, "Baby, mu je ka kai ni restaurant na ci wani abu." Habib har zai miƙe, sai kuma ya kalli Sultana ya ce, "Sultana, please bari mu je na sama mata abin da za ta ci." Bata ce musu komai ba sai bin su da kallo da ta yi. Aimana ce ta ce, "Yaya Habib, na ji kana faɗin yunwa kake ji, kuma da alama abincin ya yi maka daɗi. Ka gama ci mana sai ku fita." Habib ya girgiza kai tare da cewa, "No Aimana, dole mu je ta samu abinci. Kar ki damu da ni." Juya ya yi suka hau sama. 2 minutes kawai suka fito da key ɗin mota. Sultana bata ɗaga kai ta kalle su ba har suka fita. Najima kuwa murmushin jin daɗi kawai take yi tana dariya ciki ciki. Aimana kai ta ɗaga ta kalli Sultana, abinci ta ga tana ci. Aimana hawaye yake bin fuskarta. Aimana ta ce, "Sultana." Shiru ta ji ta yi. Gani ta yi ta miƙe ta yi sama da sauri. Ko da ta shiga, wani kukan baƙin ciki ta saka. Da sauri Aimana ta shigo ta ganta zaune a ƙasa tana kuka. Aimana tura ƙofar ta yi duka. Kusa da ita ta zauna tare da cewa, "Sultana, ki yi haƙuri. Na san dama hakan ba zai miki daɗi ba. Amma meye dalilin da yaya Habib ya ruɗe ganin ta kasa cin abinci?" Sultana ta ce, "Ciki gare ta." Da sauri Aimana ta zaro ido tana maimaitawa, "Ciki?" Sultana ta share hawayen fuskarta tare da cewa, "Aimana, ciki gare ta, shi yasa yake rawar jiki a kanta." Aimana ta ce, "Sultana, amma kin sani duk abin da ya faru da ke laifinki ne, don ke kanki da kina so za ki iya yin cikin, tunda ita ma ai Allah ya bata, kuma zai iya baki." Sultana wani kallo ta ɗago tana yi ma Aimana, wanda fuskar ta ke nuna yanayin tashin hankali a ciki. Aimana ta ce, "Yes, abin da na faɗi ai gaskiya ce, ko kuwa so kike sai sunan da dangin suke kiranki ya fara zuwa kunnen mutane?" Sultana bata sake cewa komai ba. Ta miƙe ta shiga toilet. Aimana falo ta dawo, Najima na zaune. Bata ce mata komai ba. Najima kallon Aimana ta yi tare da cewa, "Aimana, ni kan ban ga amfanin zaman yayarki a gidan nan ba." Aimana wani kallo ta yi mata tare da cewa, "To ki sa yayanki ya sake ta. Ko kina zaton son zaman take yi?" Ta faɗi tare da ƙura mata ido. Najima ta ce, "A ai ba sai kin faɗi ba, amma ni na san wata rana abin da na faɗi za ki gani da idanuwanki. Don idan ma baki sani ba, ki sani yau, Anti Sultana ba ta taɓa sauke nauyin aure da ke kanta ba. Shi yasa nake gaya miki ban ga amfanin zamanta ba." Aimana ta ja tsaki tare da cewa, "Kafin ki sani ni na fara sani, kuma wannan ba wani abu da tada hankali ba ne, tun da gashi ya yi wata matar." Aimana.
Na gama faɗin haka ta miƙe ta yi sama. Najma cikin ranta ta ce, "Ai da alama duk halin ku ɗaya." Habib kuwa sai 10 suka dawo. Hankalin shi duk ba a kwance yake ba, saboda ya san Sultana ba za ta kwantar da hankalinta ba. Side ɗinta ya shiga, tana kwance da English book a hannunta. Zama ya yi akan sofa tare da cewa, "Baki yi bacci ba?" "Eh kawai," shine abin da ta faɗi ta ci gaba da abin da take yi. Murmushi ya yi tare da cewa, "Are you angry with me ko?" Bata ce komai ba. Ya miƙe ya nufi inda take, ya zauna. Hannu ya sa zai kama hannunta. Ja baya ta yi tare da cewa, "Please Habib, ka je ka kula da matarka. Na ga kamar ba ta da ƙwari." Habib murmushi ya san hakan kuma duk kishi ne. Habib ya miƙe tare da cewa, "To sai da safe." Yana fita ta kashe light ɗin bedroom ɗin ta kwanta. Washe gari Habib 7 ya tafi aiki. Sultana kuwa 10 ta farka, wanka ta saboda yau tana son shiga school. Tana gama shirinta za ta fito sai ga Aimana, ita ma ta shirya. Sultana ta ce, "Kin shirya mu je ko?" Aimana ta ce, "Eh, mu je." Fita suka yi ba wanda ya san fitar su. School fees suka je suka biya, sannan suka wuce hostel wurin su Mina. Suna breakfast suka yi knocking. Aisha ta buɗe, tana ganin su ne ta saki murmushi tare da cewa, "Ah, Mrs. Habib." Sultana murmushi ta yi ta zauna tare da cewa, "Amarya," ta faɗi tana kallon Mina. Mina ta ce, "Kin san kuwa yau da za mu je gidanki wallahi." Sultana ta ce, "Tunda na dawo ba ku zo ba, to na ji, yanzu yaushe za ku zo tunda dai next week biki?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.